Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Batun bidiyon tsiraicin Hafsat Idris, me ya kai mace neman trending? Sinana ya wanke Rarara kansa yi Tinubu. Game da wannan annoba da tukunno a social media, abu fa sai gaba yake yi, domin tun ana zaton abin wasa ne har lamarin ya fara bawa mutane tsoro. Domin kuwa ya kai ga mace Bahaushiya musulma da aka sani da mutunci da mutunta kai da killacewa a gidan iyaye ko gidan miji, wai ita ce ta shiga wannan gasar ta neman trending. Wata mabuciyar TikTok ce mai suna Fatima, ita ma kwatsam aka ganta ta tsunduma wannan taɓin hankali da ke damin 'yan arewa, wanda ya zama abin tsokana a gurin makwabtan mai 'yan kudu. Da waɗannan ba addini mu ɗaya da su ba, ne yadda 'yan arewa kuma musulmai suke zub da mutunci, kunya, tunani da hankalinsu suka fara wannan hauka, wanda ita ma Fatima ta tsinci kanta a ciki. Fatima da kyakkyawa ce son kowa, fara kuma ga jiki mai kyau, da yanzu ya kamata a ce tana ɗakin miji ko tana karatu, amma tana ta mai da kwantan ɗinta ita ma na hauka da zuba wa jiki ƙasa da datti da kwata. Abin bakin gani, wanda ga mai kanwa da ya san kimarta zai takaici a ce kanwarsa ko yayarsa ce a cikin irin wannan hali.
Allah ka ba mu millions of billions, mu juya su koma trillions.
Sodma,
Kaka da millions, Habiba ma su fisha ta billions. Allah ka ba mu kuma ka ba mu alaira. Allah ka ba mu millions of billions, Allah ka ba mu millions of billions, mu juya su koma trillions. DJ Zayo kaka da millions, Habiba ma su fisha ta billions. Allah ka ba mu duniya, kuma ka ba mu alaira. Masalatai mu gina su fi a ƙirga, talauci ya san mu ya juya. Allah ka ba mu millions of billions, Allah ka ba mu millions, Allah ka ba
Mai lokaci muna jiran namu, yana ka kuma Allah za ya ba mu. In ya amsa babu mai hana mu samu, ya Allah ga mu gare ka ya Wahabu. Ya cuce mu Allah ka saka mana, ma in za su yi Allah ka hana. Bukatun sun da Allah.
No be Gadus be this.
Abin ya fara ne daga wannan yaron da ke kiransa Kabir Tupac, daga baya kuma sai na ga wannan. Da na ga wannan na farko abin bai bata mure ba, saboda ya fara yin achieving kuma miliyoyin mutane ne suke kalla, ba iya 'yan Najeriya ba, 'yan kowace ƙasa a duniya. Kuma har ya samu wannan ya biya masa Saudiya, ma'ana kenan ya cimma abin da yake so. Amma kuma ana cikin haka kwatsam sai na ga wannan. Idan shi wannan ɗiba yake na watsawa jikinsa, shi kuma wannan gabaki ɗaya tsumbulawa yake yi a ciki. Daga farko na ji ba daɗi da na ɗauke shi a matsayin ƙani, kamar dai dukkanin ƙannenmu 'yan shekara 18 zuwa 20 da idan suka yi za mu ji babu daɗi a cikin rayukanmu. Amma daga baya na daina jin ba daɗi, saboda na ga wasu mutane da yawa sun zo sun goya masa baya, sun ce kuma hakan zai iya sa ya achieving. Daga baya kuma sai na ji abun normal da na ga ya achieving. Amma shin wannan da take mace, ku kalla wannan ce, daga baya kuma sai ta dawo wannan. Ko da kun so ko da ku kun ki, sai mun faɗi gaskiya. Wannan bai kamata ba a ka'idar al'ada, wannan bai kamata ba a ka'idar humanity. Idan har kai dan adam ne mai hankali mai cikakken tunani, ba za ka goya wannan baya ba akan wannan. A misali, za ki haifi yara ɗaya, yaranki za su haifi yara biyu, yaran yaranki za su haifi yara uku. Wannan abu ne wanda yake kan kowane ɗan adam. Me zai hana mu yi wani abu wanda ba zai dami yaranmu da yaran yaranmu ba da kuma yaran yaranmu? Shin kuna goyon bayan wannan yarinyar da ci gaba da yin wannan abu a matsayinta na mace da za ta yi aure ta hayayyafa, ko kuma ba ku goyon bayan ta? Shin kuna so ku gaya mata gaskiya ko kuma goyon bayan ta za ku yi don ta ji daɗi? A matsayin ki na mace, Malama Fatima, bai kamata ki ɗauki wannan layin ba, saboda zubar da mutunci ne, zubar da kima ne a gurin mace. Ba abin da zaki cimmawa, ba fata nake miki ba, wannan gaskiya ce da duk wani wanda ya san gaskiya zai faɗa miki, sai wanda yake jin tsoron ki. Fatima, ki kiyaye. Sannan sauran waɗanda ba su fara ba, kar ku fara. Ba ma ba ku shawara, ba ma goyon bayan ku a matsayin mu na kannun mu ko kuma ƴan uwan mu musulmi ku dinga zuba ma jikin ku najasa, kazanta saboda wani abun duniya. Ku sani rawar da wani yayi aka lika masa kuɗi, wani idan yayi ta duka zai ci.
Da fatan Allah ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen wannan masifa. A A nan kuma wannan masu labaran ƙarya ne suka dara kan jaruma Hafsat Idris, wanda sanin kowa ne yadda midiya ta lalace da yaɗa labaran ƙarya, musamman shekarar da ta gabata har yayin update akai, inda ake sakin bidiyon tsiraicin mata fitattu da ma waɗanda ba fitattu ba, yayin da wasu kuma ƙarya ake musu ba su ɗin ba ne. Da an samo bidiyon wata mai yanayi kamar na wata fitacciya, sai a ɗauko ana yaɗawa da cewa update ɗin fitacciyar ne ya fita. Irin hakan ce ta faru da Hafsat Idris. A 'yan kwanakin nan aka fara yawo da batun update ɗinta ya fita, wanda kuma ta tabbata wancan masu labaran ƙaryar ne kawai don su sami views, ba su damu da irin halin damuwar da za su saka mutum ba. Wannan karar rashin imanin nasu ya faɗo kan uwa, kuma mace da ake yaban taka tsantsan ɗinta da haƙuri da kawar da kai da ba ta da abokin faɗa, wanda hakan ya saka indiyanar TikTok ta fito ta ja hankalin masu wannan mugun aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Update, update, update. Jama'a, kafin yin bidiyon nan, ina so ku yi min sharing bidiyon nan, sako ya je inda ya kamata ya isa. Na fito ne zan yi magana tun da ake abubuwan update update nan. Ban taɓa yi magana kai ba. Hasali ma ni ba na so ma batun update ɗin nan. Amma na gana Hafsat Idris nan, ya kamata in yi magana akai gaskiya. Sabida bayan Allah, na fito in yi video akan Hafsat Idris. Batun update update akan Hafsat Idris nan karya ne. Ba wani update. Ana so ne kawai a ɓata mata suna. Ni na rasa mai damuwar mutanenmu. Kar ku manta, baiwar Allah nan tana da 'ya'ya, tana da surakai, tana da jikoki da ta haifa, da suka 'ya'yanta suka haifa. Amma abun da kai baka so a yi maka, bai kamata kana yi ma wani ba. Sai a je a buɗe account, a ɗauki maganan da Sodili ta yi da wani akan wata daban, sai a ɗauka wasu Hafsat Idris a sa. An je an sa baiwar Allah cikin wani psychological trauma wanda ko ba komai ta gani ba za ta ji daɗi ba. Me amfani ka ɓata ma ɗan uwanka rai? Ni dai na fito ne muku bayani. Video akan Hafsat Idris na update karya ne, ba wani update. Kawai dai masu sonta da sharri ne suke bibiyanta da sharri ta wannan manhaja na TikTok. Kuma duk abin da muke mu dinga jin tsoron Allah, mu sani za mu mutu, kuma wanda yake wannan abu Allah ya san shi. Baiwa Allah nan kowa ya santa, ba za ka taɓa jin muryanta da wani ba. Ban taɓa tun da nake a duniyar TikTok in ji ta ɗaga murya da wani ba. Ba ta da matsala da kowa, tana zaman lafiya da kowa. Waye ne wannan tunani ya zo yi wannan abu? Tana sana'anta, tana da 'ya'yanta, tana da jikoki, amma ake so a ɓata mata suna. Ko ma in ce an ɓata mata suna, wani in ya gani wallahi zai yarda da gaske ne, kuma alhali karya ne. Ina amfanin shi? Ina amfanin shi? Yanzu ko ba komi kun sa ta cikin damuwa, tana kwance tana tunani waye ne ya mata wannan abu. Mu dinga jin tsoron Allah fa, wallahi hakki Allah baya bari, hakkin mutum Allah baya bari. Zalunci bashi da daɗi, wannan zalunci ne. Ka sa mutum a cikin psychological trauma for no reason, ka je kana yin kai kuma ka kwanta ka yi bacci kuma hankalinka ya kwanta. Masu haɗe-haɗen nan, don Allah ku haƙuri, ku daina, ku ji tsoron Allah. Mu ba mu isa mu hana ku ba, amma ku ji tsoron Allah da ranar tashin alkiyama. Don Allah ku daina abin da kuke yin nan. Wani update akan Hafsat Idris babu shi, babu shi, babu shi. Allah kuma ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Ina muku fatan alkhairi.
A yanzu batun da yake ɗaukar hankali a Najeriya ɓangaren siyasa da midiya shine batun waƙar da wani mawaƙin kudu Idris Abdulkarim ya yi wa Seyi Tinubu da saƙon cewa ya gaya wa babansa ƙasa tana cikin wani hali. Wanda tuni gwamnati ta ba da umarnin hana ji da sauraron waƙoƙin da ya haɗa su a kafafen talabijin da rediyo, wanda kuma wannan mataki sai ya zama kamar ya ƙara wa waƙar karɓuwa ne. Daga ɓangaren arewan mu kuwa, kun ga yadda ɗan shugaban ƙasan ya zo arewa ya samu tarba ba wanda ya ƙalubalanci salon mulkin gyatuminsa, sai ma waƙa tare da karramawa da aka yi masa tare da 'ya'yan gwamnoni. Ana tsaka da azumi aka dinga timar rawa ana yabansa, wanda hakan ya sa Sinana da ya ji waƙar Idris Abdulkarim ɗin ya dira akan Rarara, inda ya zarge shi da ba zai taɓa gaya wa shugaban ƙasa gaskiya ba ko da kuwa wani hali talaka zai shiga, don shi dai tasa miyar ta gyaru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaskiya Kannywood, Kannywood, Kannywood akan wallahi abin tsoro ce. Wallahi. Muna kashe kanmu da kanmu wallahi, da kanmu da kanmu. Haba jama'a, wannan wani irin negative tunani muke da shi? Wani irin negative tunani muke da shi?
Imu imu kuma mu ringa ciwo kanmu mutunci, muna jawo wa kanmu abin tsinuwa. Yanzu Darakta Umar Jalo ba shi da lafiya. Ke Jamila Umar Gandare, maimakon in abin arziki kike so ki yi, ke ma da kin yi wannan ne dan dai kawai ki jawo mana cin mutunci wallahi. Amma ba kin yi ba ne dan ki taimake su wallahi, wallahi billahi allazi wannan magana babu taimako a cikin ta. Yar Kannywood ce ke, yar fim ce ke, kin san ofisoshin shugabannin nan? Inda kina so ki abin fi sabilillahi, ba sai an tallata shi duniya ta gan shi yanda yake ba. Duk rashin haɗin kan Kannywood suna da ofis. Ki je ofis ɗin mana. Ga Sanson Board nan. Ki je Sanson Board, namu ne a Sanson Board. Abba Al-Mustapha shi ne shugaban Sanson Board. Ki je ki faɗi ƙudurinki akan shi Darakta Umar Jalo, ga rashin lafiyar da kika zo kika same shi. Amma kin je kin gan shi a halin da yake ciki. Ba wanda kika yi waya, ba wanda kika kawo ƙuduri, kawai kin kafa waya. Kin kafa waya kawai kin fito kina nuna wa duniya cewa ga abin da kika same shi a ciki. Ta yaya iyalinsa ba za su jawo shi ba? Ta yaya ƴan uwansa ba za su jawo shi ba? Wannan ba taimako aka nemi mai ba wallahi, magana ta gaskiya, wallahi tallahi, magana ta gaskiya, tozarta shi aka yi wallahi. Babu wanda zai ce wannan taimako aka nemo ba wallahi, in taimako za a yi mas ba sai an fito duniya ta san in imu imu ne. Inda a ce TikTok mu kaɗai ne ƴan Kannywood a ciki, to in kika yaka babu laifi. Amma magana ta gaskiya, in taimakon za a yi mar, in dai taimako za a yi wa Umar Jalo, ba ta haka ya kamata a fito ba. Tunda an san ɗan masana'antar ne ya ba da gudunmawa sosai a harkar nan. Sai ki ɗauki alkawari da lokacin da kika je sai ki ce to insha Allahu, yawanci na san ƴan uwansa, ƴan uwanmu ƴan harkar fim ba su sani ba, amma zan je ofishinmu. Ki je ga su Abba Al-Mustapha nan, ga su Alasan Kwalle nan, duk ki je ki sanar musu ga abin da Umar Jalo yake ciki. Wallahi gwanda a nuna gudunmawar da aka bashi da a nuna taimakon da ake nema wallahi. To ke kuma kina zuwa saboda ke mace ce baki tunani ba, kawai sai kika fara ɗaukar sa a waya kina nuna masa halin da yake ciki. A wannan ba taimako aka nema ba wallahi. Ya kamata yan uwana yan fim, in za ku nemi, in dai imu imu za mu nemo wa kanmu adalci, za mu nemo wa kanmu taimako. Mu daina watsa a social media, mu daina watsawa. Wallahi tallahi, shi sa tsinuwa da zagi muke shan sa, sai a ringa gani ba ma taimakon junanmu wallahi. Kuma haka ne. Kuma wani sa'in kuma ba hakan ba ne. Wani sa'in wanda za su yi taimakon ba su sani ba wallahi. Wani sa'in wanda ni yanzu rabona daga Umar Jalo har na manta wallahi. An zo an same shi ba shi da lafiya. Sai ki mai waya ki ce a baku sati ɗaya zaki je, shugabanni ba su sani ba. A zo a samu a gaya aiki abu ɗaya da zaki taimakon da zaki mai babba. Ki huɗu ba huɗu ba, ki shige da ficen da za a zo ƴan Kannywood su haɗa mai gidauniya. Shine babban taimako da zaki. Amma wallahi tallahi wannan abun da kuka je kuka yi, kuka ɗauko shi a kyamara kuka nuna wa duniya, wallahi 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 cin mutunci ne, zagi ne wallahi. Kuma gare ki, gare ni, gare duk wani ɗan Kannywood wallahi. Ya kamata a shugabannin Kannywood in za ku tashi ku tashi. Nuna 'yan wasa wai yana cikin wani hali a ɗauko shi a bidiyo ana nunawa. Wallahi ba abun burgiya ba ne. In za a taimaki mutum, mu taimaki mutum, a taimaki mutum cikin rufin asiri. Ba sai an nuna mutum ba shi da lafiya ba, ba sai an nuna gidan mutum ga yanda ya dawo ba, ba sai an nuna mutum ga yanda ya dawo ba. Zagi ya ringa biyowa baya. Amma aka zo aka yi group, ni da na yanda na san Kannywood take. Meeting taro ake tarawa, to wane babu lafiya, ba shi da lafiya. Ya kamata mu je gidansa. Za a nan take za a haɗa kuɗi a ciyo kayan abinci wanda zai ba da. Sai haka na ga an wallahi tallahi haka na ga an wa Malam Mamman. Da ni aka tara kayan abinci da me da me aka kai gidansa. Amma yanzu wayin za a yi wannan abin sai social, sai na Togo ya sani, sai na America ya sani, sai an tara, sai an yi ta yayatawa a social media. Haka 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 na ga na Halisa Muhammad.
Haka na ga Halisa Muhammad yanda aka ringa yawo da ita social media. Giant lady malam. Kyakkyawa malam lady aka nuno ta gashi duk ta yankwane. Allah ka sa mu ƙarshe mai kyau. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Amma babban kuskure mutum ya dogara da Kannywood. La ilaha illallah. Wallahi babban kuskuren mutum ya dogara da Kannywood. In kana cikin Kannywood, ka tabbatar ba wai packaging zaka tsaya yi ba. Ka tabbatar ka mallaki abin kanka. Allah ya riƙe mashi, Allah ya riƙe mashi. Kaga dai yanda ƴan uwanmu suke wulaƙanta, ana nuna su a social media ana nuna su, ana cewa ga halin da suke ci, ana neman taimako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya tsorata ni, gabana ya faɗi. Kannywood, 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 ina kuke? Mu farka. Wallahi tallahi, wallahi wallahi mu gyara zaman mu. In kai ne yau, ba kai ne gobe. In kana jin ka hayi, ba haka rayuwa take ba. In Allah ya baka, to ka gyara. Billahi allazi la ilaha illa huwa, irin wannan rayuwar da muka ɗauka, irin wannan rayuwar da muka ɗauka, wallahi tallahi ba za ta balle da mu ko ina ba. Yanzu Kannywood a ce dan cikin mu, wanda yake cikin mu, wanda ya bautawa harkar nan, in ba shi da lafiya sai dai mu kafa, mu ɗauki waya, mun san mu siyo wayar miliyan 3, miliyan 4, sai dai mu kafa wannan wayar mu ɗauki halin da yake ciki. Wasu ma dan munafunci da biyu suke ɗaukar mutum kawai don su nuna wa duniya halin da mutum yake ciki. Wasu tsugudidi ne kawai, wasu makirci ne kawai. Sai mun nuna wa duniya halin da mu ce muna ne in taimako za mu, ba za mu iya neman taimako da yawun Kannywood ma mutum bai sani ba, sai dai gani a gidansa. Hai, wannan harka wallahi tallahi da na ga Umar Jalo abin ya tsorata ni. Ni na san abin zai biyo baya wallahi, saboda kwata-kwata wanda suka je wajen Umar Jalo ba su yi tunani ba. Wallahi bidiyon nan da suka yi mai ba su yi tunani ba wallahi. Wallahi ba su yi tunani ba. Dole ƴan uwansa kuma su jawo shi wallahi. Haba da Allah. Tashin farko mutumin da ba shi da lafiya ƙungiya bata sani ba, ya kamata a fara sanar da ita. Idan ba ta yi wani abu ba ne sai a shiga tsakani da a shiga cikin masoya Annabi a taimaka, a nemi taimako. Amma kawai an kafa bidiyo daga ran da aka je, daga rana an kafa bidiyo, wai an rasa. Abada Allah, wannan ma ba tunani kuka yi wallahi. Gaskiya wanda kuka ɗauki wannan bidiyon ba ku mai adalci ba, kuma ba ku yi Kannywood adalci ba, kuma ba ku iyalansa adalci ba wallahi. Ai Umar Jalo ya fi ƙarfin haka wallahi, in dai da mutunci, in dai harkar nan da mutunci, ba ƴaƴan zina ne suke riƙe ta ba yanzu. In dai harkar nan harka ce ta mutunci, mun yi harkar nan, mun bauta harkar nan, ya kamata a daina mana harkar cin fuska, don wannan cin fuska ne. Haba da Allah. A ce Kannywood, Umar Jalo abin da zai nema, muna da irin su Ali Nuhu, muna da su Rarara, muna da su, ga mu da su wa'anda Allah ya fifita su a cikin Kannywood ɗin nan. Wallahi na san in wasu in suka sani, wallahi lokacin da za su ba da gudunmawa ba wanda zai sani. Na tabbatar wallahi wallahi Ali Nuhu bai san Umar Jalo bai da lafiya ba. Na tabbatar Rarara bai san Umar Jalo bai da lafiya ba wallahi. Idan ire-iren su wallahi ban sani ba. To kuma ba a tuntube su ba. Ba wani abu, ba komai ake kaiwa social media ba, ba komai ba ne ba. Kun san mu social media mu, in ka saka social media mu kashi uku, akwai ƴan Allah ya kiyaye, akwai tsinannu masu zagin mutane haka kawai, masu neman su ga mafakakka kawai su fito su ci mutuncinka. Allah ka samu dace, Allah ka ba Umar Jalo lafiya dan alfarma Annabi. Allah ya taimake shi dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A kiyaye.